Kowa ya saurara ya ji menene asarar ƙuri'a a mahanga ta Musulunci. Da farko dai ina tunawa mutane, ina buɗe wannan bayanin da faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Suratu Ali Imran cewa: "Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir." Wato kafin na zo kan yi wa mutane tarjama da abin da nake so na yi istidlali da shi akan wannan aya, ina so in yi magana akan masu cewa ba za su zaɓi Kwankwaso ba domin kar su yi asarar ƙuri'arsu. Wato suna nufin wai babu alamar cewa zai ci zaɓe, ba kuma don suna nufin ba shi da 'yan dangwale ba. A'a, iya da adadin mutanen da ake buƙata domin cin zaɓe, amma ba shi da ɗaurin gindi na wasu gwamnoni, ma'ana ba shi da gwamnoni a jam'iyyarsa, ba shi da shugaban ƙasa, ba shi da ma'ana dai kamar ka iya cewa manyan ƙasar da ake ganin su ne ƙusoshi a kowace kusurwa ba sa tare da shi. To don haka zaɓen shi asarar ƙuri'a ce. To domin masu cewa ba za su zaɓi Kwankwaso ba domin kaucewa yin asarar ƙuri'a, to galibi da wannan dalilin suke kafa hujja. To 'yan uwa, na farko dai mu sani, kafin mu zo kan maganar ma da me ake cin mulki ɗin, da wa'yancan ƙusoshin ake cin mulki ko kuma dai da 'yan dangwalen ake cin mulki, ko duka ba da biyun ba. To zan fara yin magana akan menene asarar ƙuri'a ɗin. Dukkan wanda aka ba shi takarda guda aka ce ije ɗaki ya dangwala wannan tawadas a ɗan yatsansa, ya zaɓi mutum ɗaya cikin biyu da suke takara akan wata kujera. To lokacin da aka ba shi wannan takardar, ya je ya ajiye ta, ya buɗe alamar jam'iyyu, ya dangwala ɗan yatsansa akan wannan baƙar tawada, to ya sani a lokacin akwai mala'iku a gewaye da shi, Ubangiji kuma yana ji yana gani. Amana ce Allah ya bashi ta ya zaɓo mutumin da yake da yaƙinin cewa ya fi cancanta cikin wa'annan mutum biyun da zai dangwalawa akan wannan kujerar. Amanan nan ba iyakansa ba, a dokar ƙasa ba za ka yi zaɓe ba sai ka kai shekara 18. To duk wanda yake ɗan shekara 17 abin da ya yo ƙasa, ƙananan yara masu rarrafe, 'yan firamare da 'yan junior secondary, duka amana ce za a yi muku hisabi tsakaninka da su, muddin ka zaɓo musu wanda ka san bai fi ɗayan ba ya zo ya jagoranci. Idan aka yi zaɓe, su waɗannan yaran ƙanana da ba su isa yin zaɓe ba, har da su za a shugabanta. Idan zalunci za a yi, za a zalunce, ba kai kaɗai zaluncin zai shafa ba, zai shafe su. Idan kuma adalci za a yi, adalcin zai shafe su. A harkar ilimi, harkar lafiya, harkar tsaro, duka abu ne da idan ko irin talauci da tsadar rayuwa da ake ciki iya shafar har wannan yaran da ba da su aka zaɓo shugaban ba. Kenan mu da muka isa mu yi zaɓe, in muka duba son zuciya muka zaɓo mutumin da mun san bai cancanta ba, mun san ga nagartacce lafiyayye wanda yake da gogewa ta siyasa da amana da bibiya lokacin da isa da kuma kishin mutanensa, ka je ka zaɓo ɗan jari hujja saboda an sa ka a wata ƙungiya mai suna kaza, waye mobilization, waye kaza, sai a ƙirƙiri wata ƙungiya saboda ana ganin in aka sa ka a cikin wata ƙungiya to kamar an ma wanda baibayi wanda dole za ka yi wannan mutumin ko baka kawo wani ba. Sai a ƙirƙiri wannan saboda in zaɓe zo za a ɗan baka wani kaso ko ɗan kaza ko kaza. Sai ka je ka zaɓi wannan mutumin. Shekara 4n da za a yi, duk wahalar da tsofaffin da ba su yi zaɓe za su sha ba, alhaki a kanka. Duk wahalar da ƙananan yara za su sha, alhaki a kanka. Ina rantse ma da Allah, abu ne da ko yau ka mutu sai ka fuskanci sakamakon wannan abun. Kakka ce siyasa ba Allah a ciki. Muddin ga wanda ya cancanta yake da quality, ka je ka zaɓo ruɓaɓɓen mutum wanda ko musulmin ƙarya wanda ba ma a san da yake sallah ba, to Fatiha bai iya ba. Kaga balle ma duk wani abu da ya shafi ma bai san komai ba, amma dai sunansa musulmi. Ka je ka zaɓo wannan mutumin, to fa ina so ka sani cewa muddin kai haka.
Ina tabbatar maka da cewa me sai Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta ka da wannan abin da kai na zalunci. Wannan kenan a fahimta ta. Duk inda saƙona zai je, ba tare da an saye ni ko an ɗauki nauyina ba, ina fuskantar a cikin zuciyata abin da na iya gani Allah ya nuna mun. Ba wani ɗan takara a cikin wanda muke da su a yanzu wanda yake da quality da nagarta da cancanta kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba na nufin iya da nagartar shugabanci irin su Umar bin Abdulaziz ko irin su Umar bin Khattab ba, ina nufin ya cika 100% irin wa'yancan ba. Amma ina nufin idan ka haɗa shi da sauran, to shi ɗin ya fi sauran. To kenan ko fari ko baƙi-baƙi ne, wajibi ne ka zaɓe shi da ka zaɓo baƙin ƙirin. In ka zaɓo baƙin ƙirin ka bar baƙi-baƙi, to Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka akan wannan abun. Da haka mu ji tsoron Allah, mu fito mu kai akan mu gaskiya. Ga Kwankwaso Allah ya bamu idan muna.